Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kada ka manta, idan yau ka fara shigowa, ka yi subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda kuke ganin wannan bidiyo na Daddy Hikima, wato Abale, ko kuma in ce Sanda, ko kuma in ce Ojo, ya jawo kace na ce a tsakanin masoyansa. Dalilin kuwa da ya sa ya jawo kace na ce a tsakanin masoyansa, dalilin da aka ga abin da yake faruwa a cikin wannan bidiyo, irin yadda wannan mata, ko in ce wannan yarinya da suka yi bidiyo da shi, take taɓa shi kamar mijinta na gaske. Shi ne dalilin da ya jawo kace na ce tsakanin masoyansa da waɗanda suke ba ma masoyansa ba, suke ganin ai abin da ya yi bai dace ba a matsayinsa na musulmi. Da yawan mutane sun tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan wasa da shahararren jarumin nan ya je, wato Abale. Wasu su ce al'amarin ya burge su, wasu kuma su ce gaskiya abin da i bai dace ba. Amma dai gaskiya masu nuna wannan abu ya burge su sun fi yawa. Ga dai shi nan Abale, wato da budurwa gwara dula, wato ƙatuwa murjejjiya a yadda yake faɗa a cikin fina-finansa. Kada ka manta, idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ka yi mana subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.